A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai na cikin wannan gida mai albarka, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel na mai tarin albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka muku alkawali, za mu kawo wani babban sirri na cikin littafin Dibbul Alamisu fi Tashiril Jinni wan Nasi, kamar yadda muka bada sirrin da aljani zai kawo ma zinari, sannan muka ce za mu kawo wannan sirri. To kuma sai yau Allah ya bamu dama za mu zo da wannan sirri mai girma mai albarka. Wannan hadimi da za mu ba da sirrin shi hadimi ne musulmi kuma mumini, wanda yana da ƙarfi, kowane aiki kasa shi zai iya maka in dai bai saba wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. To kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba. In kuma ka danna, mun gode, sai ka danna mana alamar liking, kai sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai cikin sauƙi. To insha Allahu ta'ala, sakamakon da yawa ƴan uwa ana cutar su da yaudara, a ce ga sirrin mallakar rauhani, sai kuma ko da za su buga ko kaga an yi ba a dace ba, ko kaga ma ba rauhani bane, aljani ne. Insha Allah ta'ala, wannan dai sirrin mallakan hadimi ne, kuma hadimi mai ƙarfi, kuma musulmi, kuma mumini, ba mai cutarwa ba. Kuma da izinin Allah, wanda ya dogara ga Allah kuma ya maida al'amarin shi da Allah, to hakika Allah zai sada shi, ya haɗu ya haɗa shi da wannan hadimi mai albarka, kuma ya taimaka mashi akan kowane lamarin shi na rayuwar shi da izinin Allah. To wannan dai sirri mujarrabi ne. Idan aka duba cikin littafin Dibbul Alamisu fi Tashiril Jinni wan Nasi, za a ga wannan sirri, lallai wannan sirri mai albarka ne. To da fari dai, kafin ka gabatar da wannan aiki, ana so ka zama mai tsarki, sannan ka samu ɗakin da ba wanda ke shiga ciki sai kai, kuma kai kaɗai za ka yi wannan aiki. Kuma wannan aiki ba mai neman turare ba ne ko wani kauci ko wata zaiba da mutum zai ta nema har ya je ya haɗu da wanda zai cutar da shi. Wannan sirri mai girma ne, kuma insha Allah dukkan wanda ya wannan sirri sai Allah ya sa ya dace. To da izinin Allah, da fari dai ana fara wannan aiki ne daren Juma'a, baccin kowa ya yi barci, sannan sai ka tashi ka yi Miftahul Amal, sannan ka yi Salful Amar. In ka yi Salful Amar, Miftahul Amal shine istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100, sannan ka yi Salful Amar. In ka yi Salful Amar, sai ka fara aiki kamar haka. Za a karanta wa'innan sunaye da kuke gani kafa 1000 a kowane dare. Za a fara daren Juma'a zuwa Juma'a na biyu. To wayannan sunaye ana karanta su kafa 1000. Bayan ka karanta kafa 1000 ka gama, sai ka karanta wannan rantsuwa kuma kafa 10. To haka ake yi kullum in ka yi daren Juma'a har zuwa daren Juma'a na biyu. To da izinin Allah, in dai ka yi wannan aiki kuma ka yarda da Allah, ka mai da al'amarinka ga Allah, to hakika Allah zai taimaka ma ya haɗa ka da wannan hadimi. Kuma ƴan uwa, kada ku manta, kowane aiki ka sashi, wannan hadimi mai ƙarfi ne kuma mai inganci ne, yana iya aiki kowane kala ka sashi in dai bai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ga masu neman hanyar da za su samu kuɗi ko wani arziki ko wani tasirifi ko wani dai harka naka na duniya, to ka dage ka mallaki wannan hadimi, zai taimaka ma da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, wannan sirri mujarrabi ne, kuma a riƙe shi da kyau kamar yadda muka ba da shi wannan sirri, a jarraba shi, insha Allah ta'ala za a dace. Sannan kuma ga yan uwa masu muna tambaya akan cewa mu musu tasirifi, gaskiya, maganan gaskiya za mu gaya muku, ba ma tasirifi. Maganan gaskiya, ba ma tasirifi, kuma ba mu san masu yi ba. Saboda su da yawa yan uwa suna tambayar mu mu musu tasirifi. Gaskiya dukkanin wanda ka ji ya ce zai ma tasirifi, gaskiya cutan ka zai yi. Maganan gaskiya a yi ta, domin duk da ake cutan mutane, ba mu taba ganin wanda aka ce wai gashi an mai tasirifin ba, sai wanda aka ma kuɗin iska ko fake. To in ma mutum na tasirifi, ai ba shi zai biɗe ka ba, kai zaka biɗe shi. To saboda haka dai muka saban ma yan uwa wata hanya wanda mun daɗe muna wannan lamari, amma mabiyanmu na wannan channel wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Saboda haka muka fitar da littattafai muna sayarwa PDF ga mai buƙata. To PDF wanda muka sayarwa, kaka ɗauka a littattafanmu ne namu na nan gida Najeriya, gaskiya ba ma sai da irin wa'annan littattafai. Muna sai da manya-manyan littattafai ne na asararu na manya-manyan malamai a faɗin duniya. Kuma insha Allah ta'ala, yan uwa, akwai wa'inda suna biɗan littafi ba su san inda za su same shi ba, ko suna jin labarin littafi ba su san inda za su same su ba. To dukkanin mai ɗan wani littafi da yake so ya sayi, in dai ya shafi na asararu ne babba wanda sananne ne a faɗin duniya, to ana iya muna magana. Domin yan uwa, me yasa muka kawo wannan hanya mai sauƙi? Saboda so da yawa ana yaudaran yan uwa almajirai, kuma in ka duba almajirai ma aka fi damfara. To almajiri, me zai hana ka biɗi littafi wanda littafi guda in ka mallake shi wallahi ya ishe ka aikin da zaka yi? Sai dai ɗan adam ba a rasa ba, zai iya biɗan littattafai da yawa, amma Idan za ku bi shawarar mu mabiya wannan channel na mai albarka, to wallahi a nemi littafi. Ka nemi littafi mai girma, domin wani littafi in ka duba ya kai shekara 2000, wani ya kai shekara 500, wani. To wa'annan su ne asalin malaman asararu da suke ba da asararu. Sai ka je ka cimma irin littattafan nan ba ko ina ne zaka same su ba. Sai ga wani gashi da ilimin amma bai san littafin da zai amfani da shi ba, haka zai ta hankuri a ta cutar shi. To amma in ka nemi wa'annan littattafai fa, zaka cimma sirrin da zaka yi shi da turaren 2000 na hayaki. Wallahi ka zo a wannan zamani sai ka ji an ce turaren shi miliyan 2, kuma wancan ya yi ƙarfi, domin wa'ancan malamai suke da ilimi sosai, suke buga asararu, suke da ilimi mai inganci, wanda dukkanin sirrin da kaga sun bayar, to wannan sirri babban sirri ne kuma mujarrabi ne. To amma nan fa za ka ga ana ta kirkiran wasu littattafai domin a cutar da yan uwa. Wallahi wasu ba almajirai ba ne, su dai cuta ne kawai suka samu a gaba. To amma in ka bi wannan shawara fa, akwai littattafai da dama da muka kawo a cikin wannan gida wanda in ka mallake su wallahi ka tsira, in dai batun asararu. Saboda haka yan uwa a dage, dukkanin wanda yake bidan wani littafi da ya rasa inda zai same shi, to ya muna magana ta WhatsApp ta wannan number da kuke gani. Insha Allah in muna da shi za mu mashi bayani, sannan mu tura mashi da PDF ya tura da kuɗi da izinin Allah. Mu dai kun ga abin da muka fito muna sayarwa, kuma waɗanda suka san muna sai da littattafai sun daɗe da sanin muna sai da littattafai, amma ba mu kawo talan littattafai ba a cikin wannan channel namu, domin mun ce bari dai mu dan dakata mu ga yadda abin zai yi. To yan uwa da yawa sun san muna sai da littattafai, kuma manya-manyan littattafai, wanda wani littafi kowane irin lamari kake so, in dai na asararu ne, to akwai manya-manyan malamai da suka yi bayani akan wa'annan littattafai. Saboda haka yan uwa a dage a mallaki littafi. In dai ka san kana da akwai wani littafi da kake nema ko ka ji labarin shi, to ka garzaya a kasuwa. In kuma baka same shi ba, to kana iya muna magana, in muna da shi za mu sayar ma da izinin Allah. To amma dai yan uwa ku sani cewa ba kowa muke sayar ma da littafi ba face mun tabbatar da kai almajiri ne, sannan kuma mun tabbatar da kai mai natsuwa ne, domin mafi yawa ba ma sai da littattafai ga wanda ba mu sani ba, su je su shiga hannun da ba na ƙwarai ba. Saboda haka sai a kiyaye yan uwa. Sannan kuma muna yar sanarwa kaɗan, insha Allahu ta'ala za mu yi wata yar tafiya, amma ba daɗewa za mu yi ba. Insha Allahu in Allah ya dawo da mu lafiya, za mu zo mu ci gaba da karatu kamar yadda muka fara da izinin Allah. To amma ba za mu wuce ba, amma in lokacin da lokacin tafiyar yayi, insha Allah za mu sanarwa yan uwa da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, dukkanin wanda ya san yana asararu, to kada ya tsaya ya ce wai ya dogara da wani zai bashi sirri, ya tashi tsaye ya nemi sirri da kanshi. Abin da ya sa muke sai da littattafai, mu sai ma da littafi ka duba da kanka, ka karanta da kanka, ka yi aiki da kanka. Duk wasu malamai da kaga sun shahara, to suna da manya-manyan littattafai na asararu na Larabawa, ba su tsaya sun dogara da wayannan littattafai ba da zaka je ka cimma sirrin mallaka sai sirrin kaza. Amma asalin manya-manyan sirruka suna ga manya-manyan littattafai wanda marubuta da yawa a ƙasashen Larabawa, akwai malamai masu girma kuma shehunnai da suka rubuta manya-manyan littattafai. To aka dage aka nemi wa'innan littattafai, za ka samu sirrin kanzi a ciki, sirrin mallakan hadimi da yadda za ka kira hadimai. Kuma wa'innan hadimai da ake kira a wa'incan littattafai, hadimai ne masu yin biyayya bayan wasu sunaye ko bayan wasu ɗalasamai. To suna ake kira, kaga ya zo yana maka biyayya, kuma ko mi ka shi sai kaga yayi da izinin Allah. To saboda haka yan uwa, wannan shawara namu in ka riƙe ta, wallahi ba wanda ya isa ya damfare ka. To amma in ka tsaya ka ce wai kana biɗan wani ya baka tasarifi ko ya ma tasarifi, kai ne nan zaka ci gaba da rayuwar kunci, wanga ya cuce ka, wanga ya cuce ka, har akai abin da kake da har a zo yan damfara su anshi. To amma in ka sayi littafin ka, sai ka koma gida ka kwanta, ka dinga duba abinka a hankali. In ka ga sirrin da kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani da shi cikin sauƙi. Mu almajirai da yan uwa malamai sun sani cewa a nan Najeriya ba mu da marubuta masu ilimin da za su iya rubuta wasu littattafai ko su ba da wasu sirri. Sai dai wasu ma masu rubuta littattafai, wallahi wasu su duk macuta ne. Sannan kuma in ka duba wa'innan littattafai na da da ne, na da da, babu su a ko ina a yanzu. Sannan kuma duk wani littafi da kaga wani marubuci ya rubuta, to ba a yanzu aka rubuta shi ba, in dai da Larabawa ne. Littafi ne da ɗaɗɗe wanda ya shekara da shekaru. Yan uwa sun sani, ba sai na faɗi ba. To saboda haka yan uwa sai a dage a nemi littattafai, domin kala ka je ka dogara da wani waye baka tasirifi ko ya ma kaza kaza, ya je ya cuce ka. Ka je ka nemi littafi ko ka nemi malami wanda ka san ka yarda da shi, ka koyi asararu a wajensa. Saboda haka yan uwa, a nan dai muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka da wannan bayani. Kuma kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da su cikin sauƙi. Masu kuma buƙatan ƙarin bayani, to za su iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko su muna comment, da izinin Allah in muka duba za mu ba su ansa. Sannan kuma yan uwa masu Mu ta waya gaskiya ba lallai ba ne, ba a cika samun mu a kira mu ba, amma in ka muna comment ko ka yi muna magana ta WhatsApp do kowane lokaci muka duba, to za mu baka ansa cikin sauƙi insha Allah ta'ala. To yan uwa, za mu bar ku anan, sai Allah ya ƙara sada mu a wani sabon bidiyo, sabon sirri mai albarka. Ma'assalam.